إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم وأغرقنا الذين كفروا بآياتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 3 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, ya yi daidai da 25 ga watan March shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a aya ta 4 a cikin suratul Ma'ida. Yas'alunaka madha uhilla lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله وكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna tambayanka me aka halatta musu, ka ce an halatta maku dukkan daɗaɗan abubuwa da kuma abin da kuka koyar daga dabbobin da suke farauto maku, kuka koya masu farautowa. Suna farautowa daga abin da ko kuna koya masu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya koya muku. Ku ci daga abin da suka kamo maku, ku ambaci sunan Allah a ciki, ku ji tsoron Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai gaggauta hisabi ne. Yas'alunaka ma za uhilla lahum. Wato, kamar yadda muka sani ayar da ta gabata, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abubuwan da ya haramta guda 11, kwara 11. Ba ana nufin su kaɗai ne haramtattun abubuwa da in muka lura ma a ciki ainihin sinfi guda huɗu ne, ainihin sinfi, sauran yanayi ne. Ban san ina fata an fahimta. Wata ainihin abin da aka haramta a ciki guda uku ne, afwan. Jini, alhanzir, sai kuma ita kanta dabban da aka yanka ta ta wani yanayi. To sauran duka bayanin yanayi ne. Kaga almaitatu yanayi ne. Almunkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitum wa ma dhubiha ala nusubi, duka waɗannan wa an tastaqsimu bil azlami a wancan fassarar na farko, duka waɗannan yanayin hanyar da aka yanka ne ko abin da yasa aka yanka, amma ba wai ainihin dabbar ba ne.
Kuma ba yana nufin cewa a dabbobi ba wasu haramtattu banda waɗannan ba. Shine maganan hadisin naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kulli dhinabin min as-siba'i wa kulli dhi makhlabin min at-tayr. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kara, ko da yake malamai sun yi maganganu, kamar al-Imam Malik shi a wajensa banda waɗannan, banda al-khanzir din shine kadai muharram bil ijma, amma mafi yawan sauran abubuwa kaman asiba bai ɗauke su a matsayin muharramai, ko da yake akwai ƙaulani a mazhaban Malikiya, amma dai a mai muktasar ya ɗauki ƙaulin karhanci, ko shine zaka je yana faɗin wal makruhu as-sab'u wad-dab'u wad-tha'labu wad-dhi'bu wal-hirru, ko wakila wa kalbul ma'i wa khinziru. Waɗannan guda bakwai ɗin al-asnaful makruha. To a wajensa shi ya sa su cikin makruhai a ƙauli ɗaya daga cikin aqwal ɗin. Wato duk abin da muke so mu ce, in ka lura da abubuwan da aka haramta, za ka iya cewa ɗaya cikin dubun wanda aka halatta ne. Shi yasa da aka tambayi me aka halatta, Allah subhanahu wataala bai kirgo ba. Yas'alunaka ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibat. Duk wani abu mai daɗi an halatta maku, dan ba iyaka. Na ce kawai ɗaya bisa dubu saboda ƙila da shi aka saba lissafi, amma ƙila a haƙiƙa ɗaya bisa 100,000 ma ko fiye da haka. Wato duk tayyibat ga su nan, abin da aka haramta ɗin bai kai ma a gan shi ba a cikin taron zahab ɗin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya halatta mana. In aka ce kuma tayyibat, menene tayyibat? Malamai suka ce duk abin da ya sifantu da sifofi uku kawai ya shiga cikin tayyibat. Duk abin da yake ghairu mustaqzarin wala darin wala mamnu'in shar'an, duk abin da in an ci ba zai cutar da ɗan adam ba, lafiyan shi ko rayuwansa, kila ba poison bane, ba wani abu ne wanda yake cutarwa ba, kuma ba abin da ake kyama bane, ba abin da ake kyama bane. Akwai abin da kila bai da cutarwa amma ɗan adam yana kyaman shi, duk da yake shi kyama ya danganta daga al'umma zuwa al'umma ne, daga waje zuwa waje ne. Abin da wasu suke kyamansa, wasu kuma shine abinci mai kyau a wajensu, ko wannan kuma ba wani illa bane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ya sa hannu a cikin naman damo, ko har ya kai hannu zai ci, sallallahu alaihi wasallam aka ce mashi ai naman damo ne, sai ya cire hannunsa. Aka ce a haramun huwa ya rasulullah? Ya ce la, laysa bi haram, ghaira annahu laysa bi ardi qaumi fa ajiduni aqafuhu. Yace ba haram bane, sai dai babu a garinmu, wannan ya sa sai ina jin raina tana kyamarsa. Wannan kuma ɗabi'a ne, kowa abin da kai kake ganin shi abu mai daɗi, in wani ya zo zai kasa ci, in aka tilasta masa ya ci, in ba a hankali bai harar. To duk abin da ya haɗa waɗannan, sannan na uku ba hananne ba ne a shari'a. Duk abin da ya haɗa waɗannan abubuwan uku ba mustaqdar ba ne, ba abin da ake kyama ba ne, kamar yadda ya ce nisbi ne wannan, ba abin da yake cutar da lafiya ba ne, ba kuma shari'a ba ta hana ba, kuma abubuwan da shari'a ta hana ‘yan cikin cokali ne cikin tekun abubuwan da shari'a ta halatta. To in dai bai faɗo cikin waɗannan ba, to shi kenan ya shiga cikin tayyibat, ya shiga cikin abin da shi yasa shari'a bata tsaya ƙirga maka kamar yadda ta ƙirga maka waɗancan ba, dan abin da ke kirguwa ake kirgawa. Kawai da aka ce me aka halatta, sai aka ce dukkan tayyibat. Wa ma allamtum min aljawarihi, saboda a can an ce a حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمرتدية والنطيحة وما أكل السبع وما أكل السبع. To kuma kare ma ɗaya daga cikin sabu'u ne, ko dan an ce sabu'u shine duk wata dabba wacce take farautan ɗan ƴar uwarta dabba, duk wata dabba wacce take farauta, take kai hari ga ɗan uwarta, take iftirasinta ta ci namanta, to ita ce sabu'u kawai. To kai kare ma sabo ne. To kuma can an ce wa ma akala sabo, to shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya zo mana da istisna'i, sai ya zo mana da togacewa, sai aka cire Abin da kare ya farauto daga can, wa ma akala sabu din can. Saboda haka anan Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa ma allamtum minal jawarih, da abin da kuka karantar kuka koyar daga jawarih. Mata aka ce aljawarih su ne duk abin da yake nemowa, duk wani abu mai nemowa mutum. Ko huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum, ay ma kasabtum bin nahar. Duk wani abu da yake nemowa, da haka duk wani abu da akan sa shi ya farauto ya nemo, ba sai kare kawai ba, sawa'un kare ne, sawa'un tsuntsu ne, ko menene dai, wani dabba dai da ake farauta da shi ake koya mashi ya je ya nemo abu ya kawo, to su ne jawara. Mukallibi, wato kuna training ɗinsu, ku kora su, sun san in aka kora su aka ce ku kamo, za su je su kamo su dawo. In aka yi watan kun dai koya masu, kun ɗan ilmantar da su wani sashin yanda ake farauta. Nan wajen tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah, kuna ilmantar da su daga abin da Allah ya ilmantar da ku. Nan akwai mu'jiza ta Alƙur'ani, da yake Alƙur'ani baya raguwa da mu'jizozi. Tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Duk yanda kare zai a iya training ɗinsa, ba kare ba kuma kowace dabba, duk yanda za ka iya training ɗinta ta iya abu, ko yaya za ta iya na farauta da me za ta iya, har tafi ɗan adam ma iyawa ko. Amma akwai abu ɗaya wanda ba za ta taɓa iya shi ba, sai dai ɗan adam ɗin, saboda kai ne Allah ya ce allamaka. Shine ba za ta iya koyar da ɗan uwanta kare wannan abin ba. Kare ba zai iya koyar da ɗan uwansa kare wannan abin da ka koya masa ba. Ko dabba ba za ta iya koyar da ‘yar uwarta dabba wannan abin da kai ka koya mata ba. Saboda mene? Saboda kai Allah ya ce ya koya ma. Tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Wannan suna cikin wato daqa'iq na, ko da yake Alqur'ani duka daqa'iq ne. Jiya mun fassara ayan hurrimat alaikum maitatu wad damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Na manta in ce in muka duba ayan suratul Baqara, inna ma harrama alaikumul maitata wad dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairi llahi. Me yasa wannan uhilla li ghairi llahi bihi kamar nan da suratul Nahl, can kuma a Baqara uhilla bihi li ghairi llahi? Me yasa uhilla bihi nan, nan uhilla li ghairi llahi bihi? Malamai suka ce akwai tsarifa, akwai hikima, akwai dalili. Dalilin shine wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, an zo da shi ne gaban gunki, aka kira sunan gunki, za a yanka wa gunki, wa gunkin za a yanka. Ina fatan mun fahimta, irin wanda za a yanka a bar shi a nan, wanda muka yi magana bokaye su ɗauka su san yadda za su yi da shi. Gunkin aka yanka, ko ma namun jeji dai su zo su ci kawai. Shi dai muhimmancin da ke wajen a wajensa ya zubar da jinin dan gunkin. To uhilla li ghairi llahi bihi ke. Shi kuma wancan uhilla bihi li ghairi llahi, shine yake da bikinsa, yake son ya ci nama, amma da ya tashi yankawa sai ya yanka da sunan gunki. To uhilla bihi li ghairi llahi, kaga shi naman ne aka yi ihlali da shi, amma dan wani Allah, dan a ci naman, ba wancan wanda aka yanka wa gunkin ba. Saboda haka wajen wanda za a yanka wa gunki sai Allah ya ce uhilla li ghairi llahi, wajen wanda za a yanka a ci sai ya ce uhilla bihi. Kaman can ayan da ke kafin nan shi ma na yi tsallake, ban sanya aka ba, ina cikin bayani ban bayanin tsarifar ba, sai muka tsallake ta ko al-yawma akmaltu lakum dinakum, cikin wannan ayan, afwan, bayan nan nake so in ce, bayan nan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, wa atmamtu alaikum ni'mati. Malamai suka ce tsakanin ikmal da muka yi magana da itmam, abin da yasa aka zaɓi itmam a ni'ima, ita ni'ima tun da Allah subhanahu wata'ala ya fara yi wa bawa, Tun da ya fara yi wa bawa, ba wata lahza min lailin aw nahar da ni'ima ta yanke. Ko akwai wata lahza da ni'imar Allah take yankewa ga bawa? To kaga atmamtu, saboda mun yi bayanin yaya itmam yake. Ko? Amma ikmal fa shi wani abu ne mun yi bayanin sa shi ma, kamar azumin man tamatta bil umrati ila al-hajj. Shi zai iya zuwa a yayyanke har ya cika, ko? Shi yasa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, saboda saukan wahayi a yayyanke yake zuwa. Ko mun san hina fatarar wahayu ma a farkon zaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zaman Makka, ko? Shekara ta 3 bayan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga thumma fataral wahyu ɗin nan. To kaga ashe ikmal shine ya dace, saboda akmaltu lakum dinakum, addini ana nufin saukar da wahayin a asali. To shi ya dace da ikmal a tamma. To haka dai Alqur'ani yake da waɗannan daqa'iq din. To anan ma tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Akwai matsala muhimmiya a ƙarƙashin wannan, ita ce hukuncin riƙe karen kansa. Mun sani a malamai, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa maniktana kalban illa kalba saidin aw mashiyatin fa yuqtada'u ko yanqusu min ajrihi kulla yawmin qirat. Wani riwaya qiratan na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Hakan hadisi ya ce bai halatta aje kare ba a gida sai dai karen farauta ko karen kiwo. To, malamai daga baya suka zo suka yi ilhaƙin karen gadi da waɗannan karnukan guda biyu, karen farauta da karen kiwo. Yanzu sai muka sami kanmu a wani yanayi. A Turai, saboda yanayin zamantakewansu yadda suke zama mutum shi kaɗai a gida ba kowa da sauransu, kila 'ya'ya sun je duk sun tafi harkansu, yawancinsu ba su iya rayuwa sai da ɗan kwaikwayo, ɗan ƙaramin kare dai, sai ɗan kare, ni ban san sunan ɗan kare, sai da ƴar ɗan kare haka nasu da suke zama da shi a gida. An zo da wata matsala, wata mata aka ce an ce za ta ce za ta musulunta, aka ce amma za ta musulunta sai dai ta aje karen, ta ce to ita sai dai ta aje musuluncin, ba za ta iya rabuwa da wannan karen nata ba. Saboda haka matsalan kare yanzu, mallakan kare irin wannan wanda suke ce ma pet nan, dan na gida haka da ake dan zama da shi, ta zama muhimmiyar matsala. Da ba wani abu, ba wata aba ce. In ka ga mutane da kare sai dai yan farauta ko yan gadi, ko? Amma dai ba wasu muhimman mutane ba su riƙe kare. To yanzu kuma a Turai ya zama wani abu da yawan mutane ba su iya rayuwa sai da shi. Saboda haka ya zama nazila, ta zama nazila, wato ta zama wata ƙadiyya da take buƙatan a tunda ta shafi wannan al'umman gaba ɗaya, a zauna a kalle ta kallo mai faɗi. Mafi yawan malamai in an kai musu matsalar nan kawai za su ce haramun ne, haramun shikenan. Dan ɗan adam yana jin daɗin yin fatawa akan abin da shi baya da cutuwa cikin wannan abin, ko a al'ummansa babu wannan matsalar. Ko kamar yanzu ka zo ka ce mutum yana Kano, sai ka ce mashi direban a daidaita sahu ya ɗauki mutum ya kai shi coci. Zai ce kawai haramun ne shikenan ya wuce, ba zai tsaya wani abu ba. To amma shin wannan fatawar ita ce fatawa kuma in a Rome ne? Ita ce fatawan da za a yi a Paris misali? To kaga ya danganta da wajen da ake, yanayin yadda za a duba matsala a faɗaɗa kallonta. Dalilin haka aka sami wasu malamai suka ce a'a, gaskiya kare asali abin da ya sa aka haramta shi za a kalla. Shine na farko cututtuka da yake ɗauka yana yaɗawa da sauri. Na biyu, cutar da mutane ta hanyar zubar da mutuncin masu mutunci, ya bi su ko ya cije su ko ya sa su gudu ko wani abu. Ko shi yasa ma ya kira shi kal. Ai kaman wani abu mai farauto wani abu kenan, ko mai kamo wani abu. To wasu malamai suka ce mun san dai matsalan taharan shi, tsarkinsa. A wajen malaman Malikiya dama wannan ba matsala bane. A wajen Imam Malik kare abu ne mai tsarki. Ko da yake sauran malamai sun saba mashi, amma yana da hujjoji masu ƙarfi ƙwarai da gaske Imam Malik a cikin wannan matsala.
A wajen shi wannan idza waligal kalbu min ina'i ahadikum falyaksilhu sab'an ihdahunna biturab ɗin nan ko ulahunna biturab, a wata matsala ce kawai ta ta'abbud, amma ba dan wai kare baya da tsarki ba. To saboda haka kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi an zo an tambaye shi akan su'urul hir, abin da mage ta sa baki a ciki, ya ce innaha laysat bin najis, innaha min at-tawafina alaikum aw at-tawafat. Mage ba najasa bace, tana cikin masu kai kawo a cikin ku, wato wanda suke rayuwa kullun tare da mutane, tare da ɗan adam. To idan ka ɗauki wancan pet ɗin da suke mallaka su sa shi a cikin gida suna rayuwa da shi, ka ɗaura shi akan kiyasi, idan za a iya kiyasi tare da samuwan wannan nassin da yake ya danganta da wani irin kiyasi ne. Idan kiyasi jaliyi ne, malamai da yawa suna ganin za a iya, musamman al-Imam Malik. To sai ga cewa ko da yake ba ma zai iya ma shiga cikin mafhumi ma, ba ma sai cikin kiyasi ba, cewa to ai shi ma yana cikin tsawafi, watan wannan karan an karan nan, sannan suna buƙatuwa zuwa gare shi don wasu dalilansu, domin buƙatan gadi buƙata ce ta sa malamai suka yi ilhaƙin karen gadi, ba nassi ne ya zo ya ce karen gadi ba, buƙata ce malamai suka kalla sai suka ce to ai farauta buƙata ce, kiwo buƙata ce, saboda haka ai gadi ma buƙata na da buƙata ce da bata gaza farauta da kiwo ba, don haka ai ilhaƙin su. Don haka wasu malamai, na karanta fatawa mai kyau ƙwarai ta babban malami a Sheikh Ali Jumu'a, cewa a wannan dalilin in ya zama da wata buƙata muhimmiya zuwa ga wannan karen, mallakan shi ba kawai bukatan ado ko kwalliya ko isa ko sauran waɗannan ba, in ya zama da wata buƙata mai muhimmanci da ta sa ake bukatan shi, to bukatun ba su takaitu a sayid da mashiya ba. An ambaci sayid da mashiya, watan farauta da kiwo ne kawai a cikin hadisi, dan shi ne abu muhimmi da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ake yi da kare. Amma in ya zama da wani abu banda wannan, to shi ma za a iya ɗauka. To akwai matsala da za ta goyu kuma a bayan wannan, shine sayar da karen ya halatta ko bai halatta ba. To kamar yadda muka sani, a nassi ya hana sayar da kare. To amma akwai abubuwan da suke zama farillai na wasila, wato abu kaza ba zai yi ba. Yanzu dai mun yadda cewa za a nemi kare don gadi, musamman karnukan da ake darrabawa yanzu dan suna iya bambanci abubuwan da ɗan adam baya iya bambancewa. To kaga irin wannan karnukan ana buƙatuwa zuwa gare su don wata lalura ta al'umma. To idan ya zama ana buƙata zuwa ga wannan abin dan lalura, kuma ba za a isa zuwa ga wannan abin da ake so sai dole ta hanyar mallaka, ta hanyar saya, to sai ya zama ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Allah ya taimake mu. Amma allamtu min aljawarihi mukallibi, wato suna farauto maku, tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Al-Imam Malik ya saba da sauran malamai a mas'alan a watan farauta. Shin abin da dabba ya farauto, in aka yi bismillah aka aiki dabba ya farauto abin, to shin wannan abin tazkiya ne? Matsayin yanka yake? Jiya mun yi maganar cewa yanka kala biyu ne, ko yankawa ta kwantar a yanka ko farauta. To shin abin da dabba ya farauto yana matsayin yanka ne ko a'a ba matsayin yanka yake ba? A wajen Imam Malik sai ce a'a ba yanka ba ne, rukhsa ce, rangwame ne, rangwame ne. Watan shari'a ta yi mana rukhsa ne. To shi kuma rukhsa baya ta'diya, baya tashi daga inda yake zuwa wani waje. To tunda Allah ya ce wa ma allamtum minal jawarihi mukallibina, abin da ku kuka karantar, ku musulmai ake magana da ku kenan. Kuma in ya zama ruksa ce, to akwai wata matsala da za ta ginu akan wannan. Shine idan wanda ba musulmi ba ya aiki karan farautansa ya yo farauta, to dabban mushe a wajen Imam Malik, saboda rangwame ne ba asali ba ne.
Ina fatan mun fahimta. Tu'allimunahunna mimma allamakum Allah. Kuna ilmantar da su daga abin da Allah subhanahu wataala ya ilmantar da ku. Fakulu mimma amsakna alaikum wazkuru smallahi alaikum. Ku ci daga abin da suka kamo muku. Anan kaga Allah subhanahu wataala ya ce abin da suka kamo muku. Mun sani dama shi wato abin da aka aika don farauta yana da sharuɗa. Sharaɗinsa da ba saɓani shine ga yanan wasu smallahi alaihi. Dole ba zai zama za a iya ci ba sai abin da aka kira sunan Allah kafin a aiki dabban da za ta yi farauta. Na biyu, malamai suka ce daga cikin sharuɗa, ko da yake duk sauran sharuɗan banda wannan akwai maganganu, amma dai kaman malaman Malikiya sun ambaci waɗannan sharuɗan, sun muhimmanta su guda uku. Na farko, bayan kiran sunan Allah, bayan cewa ba kansa ya farauto ma ba, ba kansa ya farauto ma ba, kai ya farauto ma. Yanda za a gane ba kansa ya farauto ma ba kuma kai ka aike shi, kila kuma da ya je ya dawo maka da shi, ko ba a ga ya cinye saura kaɗan ba, ko makamancin wannan. In ya ci mafi yawa, abin da ya fi kaman sulusi daga cikin dabban, to a kan shi ya je cin ma, saboda sulus yana da yawa a cikin shari'a, ana auna ma'aunan abubuwa da 1/3. So in ya ci, ka tura karenka ya je yi farautan zomo, kuma ba dalilin faɗa ba ne, sai kai ya je yi farautan amma sai ya buɗe cikin ya cinye kayan cikin. A to wannan kan shi yawa farauta ba kai ba, baka koyar da shi da kyau ba, kuma sai wanda aka koyar Allah subhanahu ta'ala ya ce a ci naman da ya farauto. Saboda haka bayan nan akwai sharuɗa uku muhimmai. Na farko, dabbar ta zama naman jeji ce, ba dabbar gida ba ce. Ko da ta gida ce, ta zama tawahashat, ta koma barari, ta koma zaman daji. To irin dabban da asalin ta gida ce amma ta koma ta jeji, to ita ma za a yi ilhakin ta da wannan, ta daji ce. Ta biyu, ta zama kai da ka kora karen ya kamo maka, ba za ka iya kamawa da hannunka ba. Wannan kuma cikin rahaman Allah da dabbobi. Ba za ka zo kawai dan kana son ka gwada isa da kawai kana son ka ya ke cewa leja, kawai ka ji sha'awa ka ga ya karanka ya iya farauta, ka zo cikin rufaffen waje ga zomaye nan, ka saki karen ka ce ya kamo shi, wurin na rufe, alhali za ka iya kama zoman da hannunka, ka sa kare sai ya azabtar da shi. A to bai halatta ba, wannan zoman in karen ya kama shi ba za ka ci ba. Saboda mene? Saboda ai za ka iya kamawa. So sai abin da kai ba za ka iya zuwa ka kamo da kanka ba, to sai ka aiki dabban farauta ta je ta kamo shi. Sharaɗi na uku shine a ga ya yi mashi rauni. Ya yi mashi rauni. Malamai suka ce ko da raunin a kunne ne, watan komin ƙanƙantar rauni, ya zama dai alaman da ya je farautar nasa ya yi, ba tsorata shi ya yi ba sai ya mutu. Ko a ga rauni alaman dai ya farauce shi. To ala kulli halin, tu'allimunahunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum. Idan suka cika wannan sharuɗa, to ku ci daga abin da suka kamo dan ku, ba wanda suka kamo dan su ba. Wasu smallahi alaihi wattaqullaha, ku ji tsoron Allah har cikin mu'amalan ku da dabbobi. Allah yana tuna muku jin tsoron Allah. Har namun jeji ba abin farauta ana gaya mana wattaqullah inna Allah sari'ul hisab. Allah mai gaggawan hisabi ne. Nan gaggawan hisabi ba ya da wani ma'ana sai tsakaninka da dabbar da ka cutar, ba kai mata adalci ba. Shi yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin hadisin man faja'a hadhihi bi waldiha ɗin nan, ko raddu laha wuldaha ko waladaha ko firahaha. Haka wato dabbobi ma suna da haƙƙi a kyautata masu cikin mu'amala, a kyautata masu cikin, kamar da yadda kullum muke faɗi, har cikin taskiya ma za a ce a kyautata, balle sauran abin da yake kuma bayan shi. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. الله سبحانه وتعالى يتي اليوم أحل لكم الطيبات. يوم الله يا حلتا muku daɗaɗan abubuwa. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka baiwa littafi halal ne gare ku. Wa ta'amukum hillul lakum. Kuma abincinku halal ne gare su. Wal muhsanatu minal mu'minat. Mata masu kare mutuncinsu, masu kange kansu daga mu'minai, da mata masu kare kansu, masu kange mutuncinsu daga waɗanda aka baiwa littafi. Idan kuka ba su sadakinsu, kuna masu kiyaye mutuncinku, ba masu neman su don zina ko masu neman su don abuta ba. Wanda ya kafirce da Ubangiji, to lallai ayyukansa duka sun lalace, kuma ranar tashin kiyama yana cikin tababbu. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Allah subhanahu wataala ya ce yau an halatta muku daɗaɗan abubuwa. Nan kamar yadda muka faɗa a waraditu lakumul islam dina, muka ce ba ana nufin a ranar ne Allah ya yarda ma musulmai da wannan ranar a matsayin ya yarda masu da musulunci a wannan ranar a matsayin addini ba. To haka shi ma ita ma wannan ayar al-yawma uhilla lakum at-tayyibat ba tana nufin a wannan ranar ne Allah ya halatta wa mu'minai abinci ba, a'a, abinci dama halattacce ne, duk daɗaɗan abinci dama halattattu ne, amma a yau Allah ya sarraha maku a cikin nassi ya faɗa muku. Dan akwai abin da baka buƙata, ka san akwai abin da ake kira albara'atul asliya a cikin shari'a. Watan albara'atul asliya shine duk abin da nassi bai zo ya ce haramun ba ne, to kawai ka ɗauka halal ne. Duk abin da nassi bai zo ya ce, to kuma dama bara'atul asliya yawanci asalinsa dama ma a cikin azima ya fi ƙarfi. Shi yasa zaka ji suna cewa akwai wata ka'ida ta usulul ashiya. Usulul ashiya asali cikin abubuwa za a ce al-aslu fil atimati, za a ce al-ibaha. Asali a cikin abinci za a ce halacci, in dai ba nassi ya zo ya ce haramun ba ne, to kawai halal ne abinci. Ko akwai abubuwan da asali a cikin su a kama a ce al-aslu fil ibadat, wasu malamai za su ce maka at-tawaqquf, wasu za su ce al-hazlu, ko al-aslu al-hazl, ko a ce al-aslu fil abba'i, a ce at-tahrim. Ba dai matsalar usulul ashiya ka'ida ce sananniya a wajen malaman fiqh da usulul fiqh. To asali a cikin abinci dama ibaha ne, watan halattacce ne, sai nassi ya zo ya cire wani daga ciki ya ce wannan banda shi haram ne, to shikenan sai ya zama haramtacce. Da haka Allah subhanahu wataala nan ya akkada mana abin da dama ya riga ya shar'anta mana ne. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Duk da haɗaɗan abubuwa yau wasu malamai suka ce al-yawma ana nufin tun aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wannan ranar da ake sauke wannan aya, shi ake nufi da al-yau. Kamar a ce dai yanzu, ko a ce yau, ka ce magabata kaza, amma yau kana nufin yanzu a wannan zamanin. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Abincin waɗanda aka zo ma da littafi. Kaga Allah subhanahu wataala yana dawo da mu, yana mana tamhidi, yana dawo da mu zuwa ga zamantakewa. Kaman dai nassi yana gaya mana zamani zai yi musulmai da Ahlul kitabi za su zama suna rayuwa tare. Domin rayuwa tare abin da zai haifa, zai mai da abu biyu lalura. Rayuwa tare shine auratayya da cin abincin juna. Ko in ana rayuwa tare, to kaman Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana zamani zai yi rayuwa tare tsakanin musulmai da Ahlul kitabi zai yi ƙarfi. Don haka abincinsu da suka dafa Ya halatta gare ku, abincin da kuka dafa ya halatta gare su. To kuma abincin da suka dafa a nan ya shiga cikin har abin da suka yanka. Ko? Har abin da suka yanka. Abin da suka yanka shi ma yana matsayin abin da suka dafa. Wa ta'amuhum ne, wa ta'amul ladzina utul kitaba ne, da cikin abincinsu ne abin da suka yanka. Dan haka yankan ahlul kitabi ya halatta ga musulmi a babin halaccin abincinsa gare ka. Ko? Malamai sun yi maganganu a kan yanka ɗin da nau'o'insa. Misali, akwai matsala ta saɓani idan ya zama ya yanka ba ta yanda aka saba yanka ba, ya yanka ba ta yanda shari'a ta yadda ma musulmi ya yanka ba, ta wata hanya daban. To jamhurin malamai sun tafi akan idan ya zama hanyar ya shigo cikin waɗancan wanda nasi ya faɗa, almunkhaniqatu zuwa ƙarshe, to shikenan mushe ne, haramun ne, sun haramci da wancan nasi. Amma Ibn al-Arabi Malik, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhaban Malikiya cikin Shurahul Hadith kuma, ya tafi akan cewa a'a, shi matukan dai su a wajensu sunan wannan abin yanka, abin da suka yi din, to ya halatta a ci. Ko da kai a wajenka wannan ba yanka bane, tunda Allah ya halatta maka abincinsu, to matukan abin da suka yi su a addininsu suna kiran wannan abin yanka, to kawai zaka ci. To amma dai wannan kauli ne marjuhi gaskiya, ko da yake kuma wannan bai shafi abin da suke ce ma as-sadmal kahrubaiya ne ko menene, electric stunning ɗin nan, ko wanda ake musu, yana da sunan da ake kiran shi, wanda ake tahdir ɗinsu, a raba su da shu'ur kafin a yanka su. To wannan dukkan malamai sun tafi akan ya halatta, dukkan malamai ba saɓani, saboda kawai wata hanya ce ma ta tsabbaka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar na jin kai da tausayin dabba idan za a yanka ta, a rage mata raɗaɗi na yanka ɗin. Mene wace hanya ce? Tunda shi manufa ba yankan da zafin yankan ba wata ibada ce mai zaman kanta ba, manufa a sami naman ne a ci, a yanka kuma yanda shari'a ta yadda da shi. To tunda haka ne, idan za a yi mata wata sadma, a raba ta da hankalinta, a raba ta da jin zafi na wasu mintuna ko wasu seconds, sannan a yanka ta ta yanda ba za ta ji zafin yankan ba, ya halatta, ya halatta. Domin in aka lura ma ya dace da ainihin karantarwan addinin musulunci a cikin wannan wajen na rahama da jin kai da abin yankawa har a lokacin da za a yanka shi. Sun yi saɓani malamai akan to idan ya zama yankan ya yanka dan addininsa ne fa, misali ya ce ya yanka dan Yesu Almasihu misali. To a nan wasu malamai suka tafi akan cewa ba za a ce, wasu kuma suka ɗauki itlaƙin tunda Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba, bai takaita da wani nau'in abinci ba, kuma Allah ya san bambancin allazina, astaghfirullah, Allah ne mahalicci, wato ya san cewan allazina utul kitaba za su yanka dan addininsu, kamar yadda mushrikai za su yanka dan addininsu. Ya haramta mana abin da mushrikai suka yanka dan addininsu, wa ma dhubiha ala nusubi, amma bai mana magana akan abin da banu Isra'ila suka yanka dan addininsu ba. To al'aslu fil ta'ami fil at'imati al-ibaha, saboda haka ya halatta a ci a ganin wani sashi mai girma na malamai. Wasu kuma suka tafi akan a rashin halaccin wannan. Wallahu alam, matsaloli ne dai da an yi saɓani a cikin su. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum, sauran abinci kamar wannan ba matsalan saɓani ba ne, domin har na mushriki ma za a ci. Saboda haka da aka ce wa ta'amul ladina utul kitaba, malamai suna tafiya kai tsaye zuwa wajen maganan yanka, saboda su ake magana a nan wajen, domin sa'irul at'ima ko mushriki ne ya dafa shinkafa, in dai ka tabbatar da nagartan kwanan Ka tabbatar da bai zuba wani abu haramtacce, giya ko alade ko makamancin wannan, watan girki yayi kamar na kowa, ai wannan ba saɓani cewa ya halatta a ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ka karɓi hadayansu da abubuwansu ya ci ba tare da ya tambaya waye dafa ko makamancin wannan. A sallallahu alaihi wa sallam. A wal musanatu minal mu'minat. Muga dukka ta alqur'ani har yanzu, muga dukka ta alqur'ani. Sai alqur'ani ya fara da, kaga fa ana maganar alladhina utul kitaba, wa ta'amul ladina utul kitaba aka faɗa a ayan a jumlar farko. Me kake zata a ƙara faɗi a nan? Wal musanatu minal ladina utul kitaba, ko? Sai Allah ya juya tabirin, sai ya ce wal musanatu minal mu'minati, wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun. Me yasa aka ci fara da al musanatu minal mu'minat? Saboda a nuna mana nan wajen ta'am zaka ci saboda lalura da buƙata da sauransu, amma wajen aure ko da ya halatta to kar ka yi sai in ba almusanatu minal mu'minat. Kaman ka fara neman almusanatu minal mu'minat tukuna, sai in an rasa to sannan ka je cikin almusanatu minal ladina utul kitab, sannan ka je cikin waɗanda aka baiwa littafi. Amma matukan akwai mu'minai, akwai mata mu'minai, to kar a tsallake su zuwa mata ahlul kitab. Ta halatta za a aure ta, amma a fara neman mace mu'mina tukuna. Sai yasa Allah subhanahu wataala ya fara ambatar maka mace mu'mina. Wal musanatu a nan da yake an ce musana yana nufin kuma hurra, ya ba baiwa ba. Yana cikin dalilin da al-Imam Malik ya tafi akan cewan ba za a auri baiwa ba matukan akwai ya. Ko? Saboda Allah subhanahu wataala ma cewa yau man lam yastati minkum qawlan an yankiha al musanati al mu'minati fa mimma malakat aydikum min fatayatikum al mu'minat. Fa mimma malakat aydikum aymanukum, fa mimma malakat aymanukum afwan, min fatayatikum al mu'minat. Fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat. Can kuma wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Nan din ma wata mu'jizar alqur'ani ne, da yake mu'jizozin ba iyaka. Kaga wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat bima malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd ko fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidati akhdan. Fa idha uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adhab dhalika liman khashiya al-anata minkum wallahu ghafurur rahim. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala sai ce man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati bima malakat aymanukum min fatayatikum, min fatayatikum. Wato ba a ce min ima'ikum ba, sai aka ce min fatayatikum. Aka duk da a can an ce wa ankihul ayama, saboda tausayi ga wannan mutumin a lokacin da zai aure, Allah subhanahu wata'ala bai so ya sa shi ya ji damuwa sau biyu ba. Gashi ba ya da ƙarfin aure, sannan kuma a ƙara tuna mashi baiwa ba zai aura, sai aka cire kalmar baiwa sai aka kawo fatayat a wajen. Allah. Wal musanatu minal mu'minati wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun. Idan kun ba su sadakinsu, ku ba su kuma kuna muhsinin, wato da niyyan aure da kame kai, kada ya zama niyyan wasa da lalata. Gaira musafihin, ba masu sifahi ba, ba masu lalata da zina da neman su ba akan halacci ba. Wala muttakhidhi akhdan, ba kuma masu riƙonsu a matsayin Abokai ba, irin abin da yanzu aka zo da shi, ashe tun dama akwai. Ko mutum wai ya riƙa alaka da wata, wai ya ce ƙawarsa ce, ko tana alaka da wani ta ce abokinta ne. To Allah ya hana, ya hana muttakhidhi akhdan, ya hana muttakhidati akhdan, ya hana namiji ya zo ya ce zai riƙe wata mace wai ƙawarsa. Babu ƙawa tsakanin namiji da mace, babu abuta tsakanin namiji da mace, sai dai alaƙa da shari'a ta shar'anta ta sanya, wanda yake kuma yana da iyakoka. Da amma duk wani abu a ce wai abokina ne, mata wani lokaci ka samu abin mamaki, abin bakin ciki, matar aure ce ma kila. Kuma duka waɗannan abubuwa ne na rawasib ɗin al'adun jahiliya. Kaga yana Allah yana gaya mana. Saboda haka in ma tana ganin shi kaman wayewa, ko yana gani kaman wayewa, a'a, ba wayewa ba ne, al'adun jahiliya ne, al'adun zamanin jahiliya, zamanin jahilci ne kafin musulunci aka yi wannan. So ba wayewa ba ne. Idan har zaka ɗauki abu daga wajen waɗansu, to ka yi ƙoƙari ka ɗauki mafi alkhairi, ba ka riƙa ɗaukan mafi ƙazantan al'adansu ba. Jiya jiya wasu suka zo mani ziyara, wasu manya daga nan Nigeria da ƙasan Turawa. To sai na haɗa su da wani cikin shugabanninmu, suka yi magana da shi, sai yake gaya min suna da wani babban cocin, amma su addinin su Kirista ne, amma su addinin su ba su yadda Annabi Isa ɗan Allah ba ne, a wajen su Annabi Isa annabi. To ba wannan ne mahallu shahid. Mahallu shahid ya ce suna da university a can America, amma university su ba a zina, in aka kama mutum ya yi zina za a kore shi, ba a shan giya, ba a shan taba ma, kai ko kofi ba a sha, duk wani abu wanda zai zama akwai addiction ba a sha, ba a cakuɗa maza da mata, ba cakuɗan da addini ya yarda da shi ba. Wato dai duk wasu ƙiyan, kai ka ce jami'ar musulunci ce, in ba dan addinin su da suke koyarwa a cikin wannan jami'ar tasu ba. Ya ce akwai musulmai da yawa suna ɗaukan 'ya'yansu su kai saboda yanda ake kula da tarbiyya. To in za ka koyo abu, kaga daga America, ka je America ka koyo wannan, ba a koyo tabarruj da wai abuta ƙawance namiji da mace da sauran abubuwa wanda ba su da asali a addini ko kaɗan. Shi ma mai wancan addinin in ya koma asalin fitransa, asalin addininsa, yana kyaman wannan abin. Allah ya taimake mu. Gaira musafihin musinina gaira musafihin wala muttakhidi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya kafirce, za a ji da nake fassara sai ya ce wanda ya kafirce wa Allah, ko wa man yakfur bil imani, duk bil imani Allah ya ce, to amma malamai suna kaddara rabbil imani, saboda ya malaman musamman asha'ira suna ganin cewa ba za a Allah ba sunan shi ba ne al-iman, saboda haka ba za a ce al-iman ana wanda ya kafirce wa Allah ba, a'a, akwai takdirin wanda ya kafirce wa ubangijin imani, Allah kenan. To wasu kuma kamar madrasatu ahlul hadith suna ɗaukan kawai a'a, al-iman za a iya kiran Allah al-iman tun daga yanan Allah ne a nan, ba al-mu'min ba, al-mu'min sananne sunan Allah ne, al-iman din, saboda ga yanan a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man yakfur bil imani. To dai wannan matsala ce wadda tana da faɗi, tana da zuyul da yawa. A faqad habita amaluhu, aikinsa gaba ɗaya ya lalace. Mu kula, ana magana ne shi ma yanzu cikin mu'amala musulmi da Kirista, amma Allah ya kusanto da lalata aiki gaba ɗaya. Kaman dai wanda ya butulce ya cutar da su a cikin abincinsu ko ya cutar da su cikin zamantakewan da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da a auri ‘ya'yansu, to man yakfur bil imani faqad habita amalu, aikinsa ya lalace, wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma shi a ranar tashin kiyama yana cikin tababbu, yana cikin wanda suka taɓe. A dan wajen malamai suka ce har yanzu wato akwai nuni da misda ɗin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan muka kula, in ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kula da kyau, ka san akwai wasu lata'if Na san duka muna tuna da kissan matar nan ko a 'yar Baturiya wacce ta musulunta kawai saboda ayan wallahu yasimuka minan nas. Kawai da ta karanta ayan cewa Allah ya ce wallahu yasimuka minan nas, daga nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallami bodyguards, bai ƙara ɗaukan bodyguard wacce wallahi annabi gaskiya ne. Saboda ko mutum zai yi wa kowa yaudara ha'inci, ba zai ha'inci kansa ba. Tunda aka sauka masa da aya, daga saukan ayan ya ce bodyguard su tafi, to lallai daga wajen Allah saƙonsa yake. To haka wannan ayan tana cikin irin wannan misalan. Domin in ka lura, in ba dan saƙon Allah ba ne, mutane biyu ne, ɗaya bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzan Allah ba. Ɗaya ya yadda da Allah a cewansa, amma bai yadda da manzan Allah ba. Sai addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta bambanta maka waɗannan mutane biyun. Ta bambanta dukansu su biyu sun yi tarayya cikin rashin yadda da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dukansu su biyu, da ahlul kitabi da mushrikai. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a addininsa, saboda adalcin musulunci, kuma saboda lalle musuluncin daga Allah ne, sai ya bambanta hukuncin wanda bai yadda da Allah da manzan Allah ba da wanda ya yadda da Allah bai yadda da manzan Allah ba. Inda addinin kirkira ne, to lallai babu wanda zai yadda ya bambanta wanda ya gaskata shi, wanda bai gaskata shi ba amma ya gaskata Allah, da wanda bai gaskata Allah da shi ba gaba ɗaya. To amma saboda daga wajen Allah ne, Allah ya karrama ahlul kitabi da irin wannan karamcin, ya karrama su cikin mu'amala, ya karrama su cikin wato zaɓi da fifiko akan waɗanda suke mushrikai ba su yarda da Allah da manzan Allah ba gaba ɗaya. Za mu haƙura haka nan saboda ayar gaba tana da tsawo, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati. Sai gobe insha Allah za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan ya ce menene hukuncin tsarki da takarda da tissue? To ai asali kenan ma baka ji ma Sa'id ibn Musayyib ya ce mata ne ke tsarki da ruwa ba a zamanin su, istijmari shine asali, istinja'i na mata ne. So ala kulli halin shi khubz ne, khabath ne. Shi kuma khabath abin da ake nema inqa'i, a tsaftace, a tabbatar an fitar, ba wai sharadi ne sai duwatsu ba. Ko da aka ce dutse uku kaza kaza, a'a, wannan dai kawai abin da zai iya tabbatar da inqa'i ne. Shi yasa aka ce aka sa uku bai yi ba a ƙara. Rashin fiqhu ne kuma wanda za a ga har yanzu a wannan zamanin ga ruwa ga sauran abubuwan da za a iya inqa'i da su, amma har yanzu suna zuwa suna neman duwatsu wai su yi tsarki, ga sun je sun aje dutse a toilet kuma ba dan ba ruwa ba. Wannan duka rashin fiqhu ne. Ala kulli halin za a iya yi, amma ruwa ya fi inqa'i, ya fi tsaftacewa. Saboda an sami ruwa gara a amfani da shi, amma in babu ruwa za a iya istijmar, kuma istijmar ba dole sai da jamarat ba, za a iya tsarki da duk abin da zai iya inqa, watan zai iya tsaftace wannan wajen, saboda manufan shi shine tsaftacewa. Wannan ya ce yana tambaya akan kasuwancin zamani wanda ake kira network marketing, ban san shi ba. So zan bari tukuna a yi mun bayanin network marketing din tukuna, sannan in iya kila ba da amsa akan shi. Wannan ya tambaya mutum mai kiwon kare ya sai da 'ya'yar kare. A'a, ban ce ya sayar ba gaskiya, sai idan da laluran saidawa ne, saboda hadisi ya hana. Wannan ya ce hukuncin wanda bai damu da cika sallah ba sai idan watan azumi ya kama. To ai kai ma ka san hukuncin shi. A wannan ya kamata a gaggauta amsawa. Ya ce yana da gidan kaji, kuma gidan kajinsa akwai kaji 10,000, ya zai yi zakka? Value ɗinsu ba jari ba ne, ba dukiya ba ne, abin da yake juyawan ba su ne kajin ba, saboda haka su za a yi ma kuɗi, za a ƙiyasta kuɗinsu, zai fitar wa kuɗin da zakka. Su ai yanzu kaji sun shiga cikin watan urudu tijara, ba sa cikin dabbobi da addini ya sanya wa nisab, saboda haka zai fitar musu da zakka.
Amma kajin za a fitar da gidan da sauransu, su kansu darajansu za a kiyasta, sai a watan jarinsa kenan, dukiyansa kenan da yake juyawa a wannan lokacin. To shine idan lokacin zakka za a kiyasta a fitar. Wannan ya ce dan Allah a yi kira ga 'yan uwa su dinga tsaftace jikinsu lokacin zuwa masallaci. Wannan muhimmiyar magana ce. Wannan muhimmiyar magana ce. In dai har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce zai je ya kona gidajen wanda ba su zo masallaci ba, zai je ya kona gidajensu, amma kuma a wani waje ya ce mutumin da ke wari kar ya zo mana masallaci, to ka san magana ta girmama ko? In dai har saboda muhimmancin zuwa masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce zai je ya kona gidan wanda bai zo ba, amma a wani hadisi kuma ya ce wanda yake wari, man akala min hadhihi shajarati fala yaqrub masajidana yu'dhina bi rihi su, ko wanda yake wari kar ya zo mana masallaci. Saboda haka in dai mutum ya san jikin shi, yanzu zamani an ci gaba, in dai ba lalura ba, ita kuma lalura tana da hukuncin ta, ko je mun yi magana akan lalura, in dai ba lalura ba bai kamata mutum ya bar. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yu'dhina, idan shi bai cutuwa to na damansa da na hagunsa suna cutuwa, sauran mutane suna cutuwa. Dan haka yayi ƙoƙari ya dan sami abin da zai sa ko alif, alif ake cewa ko menene, ko alif sunan shi ko wanda ake sa a cikin ruwa farin nan, alif, ko shi mutum ya sa a wuraren jikinsa in ba ya da halin da zai siyo turare da sauransu, to in Allah ya yarda zai taimake shi cikin hana fitan wari daga cikin jikinsa. Saboda haka gaskiya a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta hani akan wannan, kuma ya kamata mu ɗauki wannan hani idan ba lalura. Shi kuma lalura, ita lalura wata aba ce daban. Kila ya fito daga gida ya yi duk abin da ya kamata, amma a ƙasa zai zo masallacin kuma da nisa, kan ya iso jiki ya ɗume. To wannan kuma ko yana da wani rashin lafiya ko makamancin wannan. Amma mun ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ci albasa ma ko ya ci tafannuwa kar ya zo masallacin mu, to balle wanda jikinsa ke fitar da wari. To haka kuma tufafi, haka duka dai. Allah Ubangiji ya taimake mu. Da haka wannan abubuwan kulawa ne muhimmai ƙwarai da gaske da ya kamata mu kula kada mu cutar da sauran ƴan uwa. Mu lura da lafazin manzon Allah, yu'dhina, yu'dhina. Mutum ne komai a lamarinsa yana tafiya, amma da ya sa a ransa yana son aure sai komai ya lalace. Wato yana magana ne kila akan maganan shu'umanci da muka yi jiya ko shekaran jiya ne a cikin karatu. La shuma illa fi thalath. Da ya sa a ransa zai yi aure sai komai ya lalace. To, ka san samu da rashi abubuwa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zan yi gangancin kutsawa cikin wannan babin ba, amma dai idan yana buƙatan aure, aure ba dole ba ne sai in ba za ka iya kare kanka daga faɗawa cikin haram ba. Idan ba za ka iya kare kanka daga faɗawa cikin haram ba, aure ya zama maka wajibi. Amma in ba haka ba, za ka iya rayuwa ba aure. Daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka rayu ba aure, daga magabata na ƙwarai da yawa sun rayu ba su yi aure ba. Su kuma dalilin su na rashin aure shagala da hidiman al'umma. Akwai wani babban malami shi ma yanzu a zamanin nan yana nan da rai, yana America. Shi kuma abin da yasa bai yi aure ba, yana tsoron kada yana jagorantar al'umma masu yawa, to yana tsoron kada ƴaƴan su zama suna da tasiri cikin movement ɗinsa, su zama sai abin da suka ce, su zama kabar. Saboda haka sai ya ƙi yin aure, ya ƙi haihuwa, saboda kada familinsa su zama suna da tasiri a cikin tafiyansa. To ala kulli halin, ni ba zan iya cewa wani abu akan wannan bashin akwai shu'umanci ne ko babu ne, ko a'a ya je a yi masa istikhara ne. A'a, kar ya je a yi masa istikhara. Istikharan da zai yi kadai istikharan Jabir. Duk wani istikhara ba wannan ba, bai halatta ba. Kaulan wahida bai halatta ba. Ba wani malami da ya ce kuma akwai wanda ya halatta banda wannan. Duk wanda ya faɗa san ransa kawai ya faɗa. Ba wani malami ko ɗaya a musulunci da ya ce wata istikhara in ba istikharan Jabir ba, zan da za ta gaya maka kaza ne alkhairi, kaza ne sharri. Duk wani abu wanda zai nuna maka nan gaba abu kaza alkhairi ne, abu kaza sharri ne, bai halatta.
Kaulan wahidan, ba wani saɓani cikin wannan, ba wani malami ko ɗaya a musulunci da ya ce sabanin wannan magana. Wani ya ce akwai wasu mutane da Qur'ani kaɗai suka yarda da shi, ba su yarda da hadisi ba, muna tare da su. Ba shawara ya kamata a ba su. To fa. Su koma cikin Qur'ani su duba da kyau, za su ga abubuwa, ayoyi da yawa da suke umarni da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi a karɓa. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum nahakum nahakum. Kaga nahakum anhu, ya hana ku, ba Qur'ani ba ne wannan, shine ya hana ku, nahakum anhu fantahu. Da sauran ayoyi da dama wanda dan ba wata shawara da zaka faɗi musu in ba wannan ba, tunda sun yarda da Qur'ani, to su koma cikin Qur'ani, za su ga abin da zai shiryar da su zuwa ga riko da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Okay, wannan yana tambaya game da maganar jinin haila. Ya halatta mace ta shiga masallaci tana jini? Na amsa da wannan tambayan cewa ba laifi ko? Ya zama to, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne ya ce inni la uhillu almasjida li ha'idin wala junubin, bana halatta masallaci ga mai haila ko mai janaba. To amma malaman hadisi sun ce wannan hadisin bai inganta ba. Lallai gaskiya ne, jamhurin malamai, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa mai haila ba za ta shiga masallaci ba bi halin min al-ahwal, sai dai yanda aka faɗa wa mai janaba, wala junuban illa abiri sabilin ko hatta taktasilu. Amma inda wasu malahi haka na masallaci, kamar yadda ina zaton na faɗa ni ma a ranar, to za ta zauna a wannan wajen. Amma wasu malamai daga cikin malaman malikiya da kuma wasu malaman wasu mazahib sun tafi akan cewan a'a, za ta iya shiga. Mai haila daban, mai janaba daban. Mai janaba ba zai shiga ba saboda shi laluransa arida ne, kuma yanzu zai je ya nemi ruwa mai tsarki, in ma ba ruwa ya taimama, shikenan ya zama mai tsarki. Akan saɓani shin taimama yana ɗaga janaba ko baya ɗaga shi. Amma ita mai haila sai lokacin ta yayi. To kuma in tana lalura, kila karatu take a wannan masallacin, kila tana wani diploma ne ko tana wani course ne wanda dole sai ta halarce shi, kamar yadda muka ce ba da sunan ibada ba, da sunan karatu ko wani abu, to wasu suna ganin cewa ba laifi za ta iya shiga. Amma kuma wannan baya nufin za ta ɗauki alƙur'ani ko za ta yi karatun ƙur'ani da sauransu, in ba wasu ayoyi ɗaiɗaiku wanda suke kamar na irin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da makamantan wannan, amma dai ba karatu na ta'abbud ba. Ko da yake shi ma wasu suna ganin cewa za ta iya karatu da wallahu alam. Ala kulli halin dai shiga masallaci ya kamata in tafsir. Gaskiya wannan fatawan malaman makarantar hadisi ne, su ne suka fatawa da abin da ne fatawa da shi rana, cewa akwai bambanci tsakanin haila da janaba. Sannan kuma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haidataki laysat fi yadiki, ko kuma wannan ingantaccen hadisi ne babu kokonto a ciki. To dalilin wannan dai wallahu alam. Idan kana kasuwanci da mutum, sai ka je kasuwa da kanka ka sami farashi mai sauƙi fiye da yadda ka saba saya a wajensa, sai ka koma zuwa kasuwan da kanka sayowa, ka yi masa adalci? A sosai ma, wani irin ma adalci? Dama ai kasuwancin ka da shi daidai wannan wanda kuka kulla tare ne a lokacin. Sai dai idan kun yi wani alkawari ne cewa za a ɗauki wani lokaci kana saya a wajensa, to wannan kuma wani abu daban ne. Amma in ka sami mai sauƙi, dama za ka tafi ka sai mai sauƙi mana, ba abin da ya hana. Wannan ya ce menene hukuncin cin naman waɗanda suka yanka ba tare da bismillah ba? Wato makruhi ne, makruhi ne, amma ba haramun ba ne. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, yuzkar makruhi ne. Malamai sun tafi akan cewa hana cin abin da ba ambaci sunan Allah ba ana nufin abin da na haramci, na haramci.
Shine abin da aka ambaci sunan wani Allah wajen yankawa, kamar aka ambaci wani gunki ko aka ambaci wani wanda ake girmamawa ko wani dalili dai wajen yankawa. Amma dan ba a ambaci sunan Allah ba, to kai sai ka ambaci sunan Allah wajen ci ka ci. To idan da gangar aka ƙi ambatan sunan Allah, musulmi ne zai yanka, da gangar ya ƙi ambatan sunan Allah, to mafi yawan malamai sun tafi akan haramci, saboda ai Allah ya yi mashi umarni da ya ambaci sunan Allah, kuma ba zai ƙi ambatan sunan Allah da gangar ba sai dan bai yadda ko wani dai dalili na juhudi. Amma idan addinin sa ne, shi ba musulmi ba ne, saboda kaga shi bai san wai sai an ambaci sunan Allah za a yanka abu ba, to kai sai ka ambaci sunan Allah ka ci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mashi nama ko a Khaibara ya ci na Bayahudiya, kuma an tabbatar bata ambaci sunan Allah ba da za ta yanka, ko wanda ya yanka mata bai ambaci sunan Allah ba. Shi yasa za ga ga nan wannan yana magana wa zakatu kitabiyyin li muslimin ko a hali a muktasar. So babu laifi, wannan dai maganan mun yi. So ala kulli halin dai, idan da gangar musulmi yake faɗin sunan Allah ya sani yake, to mafi yawan malamai sun tafi akan haramcin wannan nama. Wasu sun tafi akan karhanci, amma dai mafi yawa sun tafi akan haramci. Amma idan ba musulmi ba ne, to wannan sai ka ɗauki wancan fatawar da muka faɗi. Lokaci ya ƙure. Za mu bar rabuwan tambayoyin insha Allah sai gobe. Sallu ala nabiyil karim. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.